Barkanku da zuwa Real Abba Effects. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sahun baya, kashi na 12. Lokacin da ta ji ya kwanta a kan ƙirjinta ya sa ta kalli fuskar shi. Subhanallah, Sadiq, me ke damun ka haka? Hannunta ya ƙara rintsewa cikin nasa tare da faɗin, "Mama, Sagir na son Munira sosai fa, sun shirya da shi da ita za su yi aure wai a tsakaninsu." Rintsa ido ta yi cikin nazarin kalaman shi, zuciyarta ce ta tsinke gaba ɗaya, yayin da bata buɗe idonta ba sai da hawaye ya zubo mata. Tsintan kanta ta da tura hannunta cikin gashin kansa, cikin yamutsa gashin cikin salon lallashi take faɗin, "To ai ka ga abin da nauyin bakinka ya ja maka ko? Gaba kake da Sagir, shekara 6 ne tsakaninka da shi, ya aka yi ka bari har ya furta kai ka kasa?" "Ni dai yanzu mama ba wannan ba, abin da ya faru ya riga ya wuce, sai dai na rasa yadda zan yi kuma yaya zan yi ne mama?" Sunkuyar da kanta ta sannan ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Sadiq, ka nutsu ka dawo cikin hankalinka kawai, kar ka yi abin kunya. Ƙaninka ya riga ka furtawa kuma yarinya ta amince, don haka ka ga zancen kana so ma bai taso ba." "Haka ne, ni ma na san haka mama, ni ma ni na bar ta har abada, ni yanzu ban san me ke damuna ba ne kawai." Kansa ta ci gaba da shafawa tare da faɗin, "Allah ya kwantar maka da zuciyarka Sadiq, sannan zan ta'adda Allah ya baka wacce ta fita. Ka kuma so ta fiye da yadda ka so Amira, don Allah bayan tafiya ko kar na ji wani magana kuma. Hakan na iya jawo ƙiyayya da gaba wacce ba mu san iyakarta ba. Don Allah ka riƙe hakan, kar ka kuskure." "Ni babu zancen da zai taso daga gare ni insha Allahu. Na fi kowa ƙin hakan, kuma ko da ita ta rage ɗaya ƙwal a duniya babu aure tsakanina da ita, idan na wuce wajen ba na sake waiwaye." "Ka dai shiru Sadiq." "Eh mana mama, ni ba na waiwaye, ko kin taɓa ganin ina tafiya na waiga bayana?" "Munira tana bayana mama, na wuce ta kuma na wuce ta har abada. Ba zan sake waiwayenta da waccan fuskar ba." Da ido mama ta bi shi tana mai faɗin, "Allah ya sa hakan shi ne fa alkhairi." Amin ya faɗa tare da miƙewa ya haye gadon mama rubda ciki yayi, yayin da mama ta bi shi da kallo. Tunda ya kwanta a wajen sallah kawai ke ta da shi, nan ɗakin mama yake komai. Ya koma gadon ya kwanta. Kallonsa kawai mama take, ba ta mai tayin abinci don ta san ba zai ci ba. Ranar a ɗakin mama ya kwana, da Abu ya je masallaci ya dawo ya sake kwanciya. Misalin 11 na rana Munira da Zara suka dawo, ganin Sadiq kwance ɗakin mama abin ya ba su mamaki. Zama suka yi a nan suna hira da kakarsu yayin da Munira ta shiga tattara kayanta tana haɗawa cikin akwati. Ganin ya tashi zaune duk suka sunkuyar da kansu yayin da maman ta kalle shi ta ce, "To tafiyar taku ta dare ce ko ta yamma?" "Kaina na ciwo sosai mama, ina ga sai gobe da safe. Tafiyan yanzu zan shirya, Anas zai zo mu fita." "To Allah ya kai mu goben." Miƙewa ya fita yayin da Munira ta ce, "Mama, wai ba shi da lafiya ne? Na ga kamar idon shi sun kumbura kuma na ji ya ce kanshi na ciwo." "Eh, baya jin daɗi tun jiya, nan ɗakin ma ya kwana." "Lallai kina da muƙami matar tsoho, tun da har wannan ɗan faɗin ran ya ga wajen kwanciya a nan." Cikin dariya Zara ta ce, "Mama, hala har kukan shagwaɓa ya yi miki ko? Na ga idonsa ya yi ja." "Ciwon ido ne ke damun shi, kin san ciwon ido akwai saukar da ciwon kai." "To Allah ya sauwaƙe, amma fa alhakina ne na jiya, daman na san sai Allah ya saka min don na riga na tsine tun a gida." "Kika tsine me?" mama ta tambaye ta. "Ni fa ba na shiri da shi mama, ya ƙi jini na tuntuni, a duk gidan ya tsane ni, ni ɗaya kuma." "Ki cire a ranki Muniratu, babu tsanarki a ran shi." "Wallahi matar tsoho ya tsane ni." Yana magana da Lubna da Aliya.
Amma ni da ya buɗe baki sai ya ce ban da kunya, ni fitsararriya ce. Sannan da ya ji mugunta sai ya biyo ni har ɗaki ya dake ni. Ranan nan garin duka saura kaɗan ya fasa min nono na. Shi ya sa na tsane shi fiye da misali. Dariya sosai Zara ta fashe da shi har tana riƙe ciki. Bayan ta sarara ta ce, ai wannan iskanci ne, in ban da iskanci ina ruwan shi da nan wajen. Shi dai ya sani, ni dai na riga na tsine, wallahi ko mu daɗe ko mu jima. Duk sanda ya yi min zalunci Allah ya isa kawai. Taɓa baki mama tai tana ƙoƙarin miƙewa ta ce, kwa yi kwa gama, shi dai Sadiq ya fi ƙarfinku, sai dai gani sai harara daga nesa. Ai ƙaryar rashin kunya kike tun da shekaran jiya bakinki mutuwa yayi. Ai ni kawai wayo na mishi ya kai ni gida, gashi don tsabar gulma ya je ya haɗa ni da Yaya Sadiq ya ƙi ɗaukan wayata. Ya haɗa ni da Yaya Sagir ya ƙi ɗaukan wayata. Ashe muna tafe yana sa min ido. Duk wani numfashi na sai ya ƙirga ya gaya mishi. Kina ganin shi haka kamar bai iya magana ba. Sosai mama take riƙe baki tana kallon ɗan mitsitsin bakin Munira sannan ta ce, Lallai haka kike dama, ashe ke da Zara za ni ce ta dadda muje. Ai da na san haka kike da shekaran jiya nan na ce masa zan yi ya take ki da amalama. Sai na roƙo tsoho ya take mu tare, Munira ta ce. Dariya Zara ta kuma sawa, cikin dariyar take faɗin, wayo ni sista ina son ki zan bar ki. Wa ya ga idon mama tsoho ya tafi ya bar ta. Kin san kuwa raƙumin na taka shi mutuwa zai yi. Miƙewa mama tai tana faɗin, bari na ba ku waje kun gama da Sadiq ɗin kuma za ku gangaro kan mijin naku. Ficewa tai tana faɗin, wai akwai aiki, wannan ai daidaita ki Sagir ba zai iya ba. A gajiye kuma faɗinsa yana cike da jin gajiya yana ƙoƙarin faɗa gadon nasa ya ji alamar kira ya shigo wayarsa. Ciro wayar ya kalla, Aliya ya gani, nan da nan murmushi ya bayyana a fuskarsa. Ganin da ya bidiyo call ta kira shi ya sa ya nemi waje ya zauna sannan ya amsa. Ganin ta ya zaune tana daɗa gyara lafayarta a cikin fara'a sosai ta ce, Yaya yau sati ɗaya da tafiyanku amma ko kira babu. Limshe idonsa ya yi aiki ya ce aiki ya kamata ki kira ni ki ji saukana amma ba ki hakan ba. Sunkuyar da kai ta tare da murmushi, ai tsoro nake ji kar in dame ka. Ba kya cikin mutanen da suke damuna. Ki daina shakkar kirana ko faɗan wata magana daban. Ɗagowa ta cikin murmushi ta kalle shi yayin da ta yi saurin sauke kanta ƙasa dalilin idon da suka haɗa. Kallonta ya ta yi kamar yadda ya saba idonta a ƙasa sai dai cikin jikinta take jin kallonta yake yi. Ɗagowa ta yi a hankali. Idon suka sake haɗa don haka ta yi saurin saka tafuka hannunta ta rufe fuskarta cikin yanayin da ke nuna ta ji kunya. Take ya ji yanayin da baya so ya same shi cikin mutuwar jiki sosai ya ce, me yasa kika rufe fuskarki? Kai ne kake kallo na. Ba kya son kalle ki ne? A hankali ta ce eh. To me yasa kika kira ni bidiyo call? Ni so nake in ganka kawai. Kawar da kansa ya cikin murmushi sannan ya juyo yana kallon ta yana faɗin, to ai kin gani. Ganin za su haɗa ido ta yi saurin kawar da idonta tana faɗin, ai na ganka. Wani irin murmushi ya yi tare da faɗin, ai na san ba za ki iya ba Aliya, ba ƙaramin jarumi ba ne yake iya haɗa ido da ni, sannan kuma za ki ga ba mu cika shiri ba, kuma duk wanda ya hakan za ki ga ba mu cika shiri da shi ba. Yaya ni ba jaruma ba ce kenan? Murmushi yana kallon ta ƙasa-ƙasa ya ce, za dai ki zama jarumar idan muna tare. Yanzu gobe zan dawo tunda baki bani tsaraba ba. Tunda baki bani tsaraba ba ni ki faɗa min tsarabar mene zan kawo miki. Cikin wasa da hannunta tana mai kallon hannun nata ta ce na fi son ka kawo min zaɓin ka ba nawa ba. Kashe idon shi ya cikin murmushi ya ce da kyau yarinya, shi yasa kike burge ni. Idonta ta lumshe cikin murmushi sannan ta ce ni ma me zan shirya maka a matsayin tarba? Murmushin shi ya ƙara faɗaɗa. Ni ganin ki ma kawai ya wadatar da ni, ya faɗa mata. Ni dai a yanzu fa ka ce da za ka tafi ban baka komai ba.
Ya ce, "Shi kenan, ki tanadar min madara, ina son madara sosai." Da haka suka yi sallama yayin da Aliya take cike da farin ciki, haka ma Sadiq wani irin sanyi ya ji a ransa yayin da ya ajiye wayar neman ciwon kansa ya yi ya rasa. Wanka ya shirya cikin shiga irin ta buzaye sannan ya fito. Anas ne ya taho da mota suka shiga, sai dai wannan lokacin tafiyar tasu ta canja akala. Ta yi daga zuwa asibiti ya buge da zuwa yi wa Aliya sayayya. Kasuwa suka shiga yayin da ya ta zaɓen ma Aliya kaya kala biyar tare da takalma ƙafa uku. Sosai zaɓin ya burge mata da ke wajen. Yayin da aka yi ta binsa da kallo yana ɗauka yana ajiyewa, sai ya zaɓa ya darje yake ajiyewa a gefe. Matan wajen kuwa kuskus suke yi cewa duk wanda aka yi wannan siyayyar 'yar gata ce a wajensa. Bayan ya gama ne ya zaɓi sarƙar gwal ya haɗa da ita, fitowa suka yi, Anas na riƙe da ledojin. Lubna, kina ina ne? Gani nan Umma. Yauwa, don Allah ki kira Aliya ku tafi cefanen don tun yau za mu fara aikin wannan karan, fitowar safe za su yi ba na dare ba. To Umma, ina za ki to? Fat ɗin Sadiq za na gyara mashi. Ta ce, Umma da kanki? To ai kin san halinsa Lubna, baya son kowa ya shigar masa sashinsa musamman idan baya ciki. Kuma na tabbatar ko na tura wani sai ya gane ba ni na gyara ba. Wallahi Umma ki daina biye mishi, bar na kira Aliya mu je mu gyara. A'a, gwara na gyara yanzu ma, ai ba aiki nake ba. Ba aiki nake ba, kin ga kuwa motsa jiki ne. Daga haka ficewa ta yi. A can faɗinsu Aliya kuwa yau tun da sassafe ta tashi da gyaran ɗakin Munira, sai dai tana yin gyaran cikin ranta take faɗin, ina aikin da ba za a gode min ba, da wuya mu daɗin awa 3 na sani. Shiririta za ta yi wa Yaya Sadiq na sani. Yanzu labarukan na nan cike a bakinta. Na tabbata yanzu bakin Munira yana zuba ƙaiƙayi. Dariya ta yi ta kaɗai a ɗakin sannan ta ce, Allah ya dawo mana da ku lafiya, duk da rigimar ki sai gidan ya shiru da ba nan. Ni fa na gama haɗa kayana, waccan isasshen kawai nake jira. Kallonta tsohuwar kakar tasu ta yi sannan ta ce, ki dai bi a hankali, duk kin bi kin dami bawan Allah, abin da ke damunsa daban, don Allah ki rabu da shi. To mama, shi ne fa sai ya ta yanga har ta zarta na mace, yana magana da ƙyar, ni fa na tsani yana kallo na yana rarata. Ta baki tsohuwa ta sannan ta ce, ya dai fi ƙarfinki shi ya sa halinsa duk ya biya dame ki, shi kuwa kin ga da ke da shi duk ɗaya, sai ki yi ta yi shi bai san kina yi ba. Cikin fushi sosai Munira ta ce, ai dama na kula da ke duk garin nan ke ce kaɗai kike nuna kin fi son Sadiq a kaina, don haka ni ma ban damu da ke ba, shi yasa kika ga bana zama a wajenki. Ai dama waɗanda kike zama a wajen nasu suna iyayenki, su ma iyayen naki ba na son zaman su a nan. Shi kuma Sadiq ɗin ai ke kika haife shi, shi yasa bai zuwa wajen kowa, yana manne kusa da ke aiko. Dariya kawai tsohuwar ta yi tare da miƙewa tana ƙoƙarin barin ɗakin. Ganin haka Munira da ta kule sosai ta ce, ni ban san kina son shi ba sai kin ɗauke shi kin sa shi a cinyarki kin ba shi nono. Dariya sosai tsohuwar take yi, tsohon zance kenan. Idan kin koma ki tambayi ubanki ya baki labari. Labari na nawa kuma? Tun sanda aka kawo shi yaye yake wannan, sai da hankali ya fara shigan shi tukun ya bari. Ashe nono bai ishe shi ba aka yaye shi? Ko ma dai me za ki ce? Kin daɗe ba ki ce ba. Ku ji min yarinya da ɗan banzan kishi. Ficewa ta ta bar Munira a ɗakin. Washegari Munira ta washegari Munira, tashi ki shirya, yanzu Sadiq ya sanar da ni a mota za ku tafi. Subhanallah, na shiga uku na. Me na shiga uku kuma? Ta tambaye ta. An fa ce tafiya a mota akwai wahala sosai. Tsohuwa ta ce, ni dai ki tashi ki shirya, idan ya fito ba ki shirya ba ran shi ɓaci zai yi. Miƙewa ta yi cike da jin haushin mama yayin da ta fara tunanin Anya kuwa ba gaya masa zancen jiya ta yi ba. Wanka ta yi ta je ta yo ta shiryo tunda ta zo garin sai yau ta naɗa lafayanta cikin sauri-sauri ta ƙarasa shiryawa. Anas da Muhammad ne suka shigo suka ɗauki akwatinta yayin da suke faɗin ya ce ki yi sauri. Cikin rakiyar gaba ɗaya mutanen gidan suka fito sai dai ko alamarsa ba ta gani a wajen ba. Motar ta shiga ta zauna yayin da Anas ya zauna a mazaunin direba. Ganin har yanzu babu alamar sa ya sa ta waiga ta kalli fat ɗinsa. Ƙofa a rufe take. Da haka ta maida hankalinta kan windo. Hango shi ta yi da Hafsat bakinsu june kowanne idonsa a lumshe cikin sauri ta ɗauke idonta tare da faɗin na shiga uku. Allah na tuba ka yafe min sosai jikinta ya hau ɓari take kalaman. Take kalamansa suka shiga yi mata yawo a kai. Bata ankara ba ta hango fitowar shi hannunsu cikin na juna shi da Hafsat ɗin dai. Wani irin haushi ta ji Hafsat ɗin ta bata gaba ɗaya haushinta take ji. Shi kuwa tawaye cikin tafiyarsa nan wanda wacce ya saba ko da yaushe. Bayan motar ya zauna kusa da Munira bayan an rufe motar ya sake miƙa hannunsa ya riƙo hannun Hafsat ta windo. Magana yake mata ƙasa-ƙasa ba ta iya jin abin da yake cewa sannan ya saki hannunta tare da gyara zaman shi sosai. Juyawa ta ta kalle shi ƙananan kaya ne a jikinsa sun matse shi sosai. Bayansa ya kwantar jikin kujerar motar tare da sakin ajiyar zuciya yana mai lumshe idonsa da alama yana cikin mawuyacin hali. Har Anas ya tada motar idonsa a rufe yake duk irin sallamar da aka dinga yi masa yana amsawa ne idonsa a rufe da alama akwai wani babban al'amari da ke damun shi. Tsohuwa har hawaye ta fara ganin tafiyar nasu yayin da kowa ke faɗin sai mun zo biki. Ita kuwa Aliya cikin fara'a take amsawa har suka yi nisa tana ɗaga musu hannu. Ita kan Munira hannu take ta ɗaga musu sai da ta daina hango su sannan ta maida hankalinta cikin motar yayin da take sake kallon shi. Idonsa a rufe yake har yanzu don haka ta ƙare masa kallo da kyau a cikin zuciyarta ta ce, me amfanin hakan to? Mutumin da ya san shari'a yana karantawa ko da yaushe amma yake kama bakin mace yana tsotsa. Wallahi sai na gaya wa baba. Juyawa ta ta sake kallonsa wannan karan yana dafe da mararsa da duk hannunsa biyun. Wani irin dogon tsaki ta ja ba tare da ta shirya ba. Cikin ɓacin rai sosai ta juyar da kanta can gefe yayin da jefi-jefi take waigowa ta kalli Sadiq ɗin da ke dafe da mararsa. Duk abin da ke faruwa Anas yana kallon ta ta madubin da ke gabansa sai abin ke bashi dariya domin shi dai tuni ya saba da yanayin mai gidan nashi. Sun ɗauki hanya sosai suna kwarara gudu cikin sahara motarsu kaɗai a hanyar saɓanin waccan tafiyar da suka yi ta da raƙuma tare da motoci. Anas a buɗe min windows duka zafi ya dame ni. Mai gida iska ƙasa fa zai shigo. Cikin tsawa ya ce a buɗe na ce zafi. Buɗewa ya yi gaba ɗaya yayin da ƙasa ta ce salamu alaikum cikin sauri Munira ta sunkuyar da kanta. Hawaye ta fara matsowa tana sharewa sosai take jin wani irin ɗaci a cikin ranta. Shi kan shi Anas ƙasar ta dame shi ganin haka ya tunanin ya tsaya da motar kawai. Tsayawa ya sannan ya buɗe motar ya fita. Ganin haka Munira ma ta buɗe ta fice. Yayin da ta kalli Sadiq tana cike da jin haushinsa har yanzu idonsa a rufe yake kamar yadda yake ɗazun. Anas buɗe ƙofofin motar ya yi sannan ya wuce saman motar ya zauna yayin da Munira ta miƙe a hanya. Nisa ta yi sosai ganin haka Anas ya kwala mata kira yana faɗin ina zaki. Tafiya kawai take don haka ya miƙe ya bi bayanta sai da ya haɗa da gudu ya cin mata. Fuskarta ya kalla Munira me haka ina zaki. Haushi yake bani Anas ya sa bana son tafiyar da shi. Sai da ya je ya tsotse bakin Hafsat bai san da bai da lafiya ba sai da muka kamo hanya jibi jikina Anas duk ya ɓaci.
Inda shi ne zai yadda ne in yi mashi haka? Munira, ya haƙuri zaki, ko ke baki san lalura ba, ba ki ganin cikinsa ne ke masa ciwo? Da bai san da cikin nasa yana ciwo ba sai da ya gama iskancin shi. Shiru Anas yana nazari zuwa can ya ce, ki yi haƙuri ki zo mu koma, kafin mu koma ya sake shi. Insha Allah sai mu wuce. Kafin mu koma ka sani ne to? Ai ni na san ba baƙon abu ba ne a gurina Munira. Yanayin abin da ya fi haka, yanayin abin da ya fi haka ma. Wannan kaɗan ne kika gani. Munira, mai gidana abin tausayi ne, ya kamata ke ma ki ji tausayinsa. Wallahi bai bani tausayi ba, ko yanzu da zai ga Hafsat miƙewa zai yi. Zai yi ciwon rashin ta ne? Ai ba zai ba. Ba haka ba ne san Munira. Akwai wani sirri da ya daɗe ƙarƙashin zuciyata a kan mai gidana. Na san mai gida sosai fiye da tunaninki. Matsalarsa ɗaya, baya barin kowa ya san damuwar shi ko kuma ya san cikinsa. Wannan dalilin ya sa ba ka iya taron mai gida ka ba shi shawara. Yana cika ido sosai. Idan na gaya wani kuma ban san irin matakin da zai ɗauka ba. Zai yi tunanin ina zaune da shi ina cin dunduniyarsa. Amma a zahiri bana jin daɗin yadda yake tafiyar da rayuwarsa. Sosai Munira ta ba shi hankalinta don ta fahimci ya san wani abu a kan shi. Shi kuwa juyawa ya kalli motar da ke tsakiyar Sahara, sannan ya juya ya kalli Munira ya ce, duk gidanku da ke kaɗai nake hira, ko ban yi magana da ke ba ke za ki yi min, kuma mai gida ɗan uwanki ne. Na san ba za ki so mutuncinsa ya zube ba kamar yadda ni ma ba na so. Cikin sauri ta ce, eh, ina jin ka Anas. Munira, mai gida yana da ƙarfin sha'awa sosai, ina nufin sha'awa irin ta ‘ya mace, mu'amala irin na auratayya. Idan haka ne to me yake jira da ba zai yi aure ba? Ke ma kin san ba zai buɗe baki ya ce zai yi aure ba, idan ko ya buɗe to yaya zai nemi yarinyar? Ta yadda ya yi har Hafsat ta yadda yake tsotse mata baki. Wannan ai ita ta kai kanta. Bari na baki misali. Yanzu misali ki samu mayen ƙarfen ki sabo fil gangariya ki ajiye shi a waje na musamman. Killataccen misali a ce ni ina da wani abu da ya danganci ƙarfe kuma ina matuƙar son shi. In tambaye ki, zan kai shi kusa da mayen ƙarfe ne? Ai da ya je riƙe shi zai yi. Don me Hafsat za ta je keɓantaccen wajen da yake? Ba Hafsat kaɗai ba har da ma Bilkisu. Cikin rikicewa Munira ta ce, wace ce Bilkisu? Bilkisu ƙanwa ce ga can ɓangaren maman shi, ƙanwa ce a gare shi. Ita wannan abin da suke yi ma ya ƙazanta. Babban abin mamakin ma ita ce ke shige mishi. Mai gida na son aure sosai amma ba zai buɗe baki ya faɗa ba. Iya sani na da shi bai cika son yin magana ba. Yanzu me nake gani yana ɗan yin ma magana. Amma ni Anas misalin ta ce amma ni Anas misalin da ka kawo wannan ai ba hujja ba ce. Tunda ai shi ba mayen ƙarfe ba ne, mutum ne kamar kowa. Kuma ni wallahi ko shi mayen ƙarfe ne ya yi kaɗan ya ja ni. Murmushi Anas ya yi, ba za ki gane ba, daman ba ina nufin shi mayen ƙarfe ba ne, amma dai mutum ne lafiyayyen namiji mai ji da lafiya. Kuma idan mace da namiji suka keɓe na ukunsu fa kin san shaiɗan ne. Amma ai dai yana da zunubi wajen Allah ko? Dan yana da lafiya sai aka ce mishi duk yarinyar da ya gani ya taɓa? Yana da shi ma mana sosai shi ma, amma na fi ganin laifin yarinyar da take ɗaukar ƙafarta ta kai kanta, sannan har da gudunmawan iyaye, domin da saninsu ne suke barin yaran nasu suna keɓewa da baligin namiji kamar shi. Cikin yamutsa fuska ta ce, ba laifin iyayenmu ba ne, su gani suke sun ba shi tarbiyya, kuma duk mu ƙannensa ne, sun yarda da shi suna ganin ba zai cutar da mu ba. Duk gidan ya fi kowa ƙoƙari wajen karatu ɓangaren addini da na zamani, shi ya sa suke ji da shi tamkar ya fi kowa a gidan. An yarda da shi kuma sai ya dinga munafurtar mutane? Munira, ba za ki gane ba, idan aka ce addini bai yarda da abu ba kiyaye shi shine mafi a'ala. A addinance mace da namiji suka keɓe waje ɗaya na ukunsu shaiɗan ne, don haka yadda ba hujja ba ce. Jim Munira ta yi zuwa can ta ce, kuma fa haka ne Anas, Daga yanzu Aliya ba za ta sake zuwa fat ɗinsa ba. Ya san ba shi da gaskiya, shi ya sa ya ware kanshi a gefe. Shiru ta sake yi, zuwa can ta kurawa Anas ido sannan ta ce, "To kai ma kana da lafiyar ne kamar shi?" Murmushi ya ce, "Ai ni na zarta shi domin shekara ta 19 na aure. Kuma shi ne yanzun nan nima na kafe da kai? AI Ganin da ya yi ta tsuguna tana cire takalminta ya sa shi binta da kallo tare da kasa yin maganar da ke bakinsa. A ƙirjinta ta rungume takalman sannan ta kwasa a guje cikin ihu tare da waiwayen bayanta. Motar ta nufa tana a guje tana ƙwale ihu a cikin sahara, ba gida gaba ba gida baya. Fashewa Anas ya da dariya har da riƙe cikinsa yayin da ya biyo ta a guje. Waya ita ma ta aikata laifi da ta keɓe da shi. Ganin da ta yi ya biyo ta a guje ya ƙara firgita ta, ta ƙara ƙwallara ƙara tare da watsar da takalman hannunta. Dariya ta ki tsayawa Anas har da hawaye. Ta yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Bisalam, kwana lafiya.